Ya zamanto suke yin fatawa, suke amsa tambayi da sunan su ne masana, alhali ko ba sani ba. Hadisi na Umar dan Khattab wanda al-Imam al-Munziri ya kawo shi, haka na al-Imam Tabarani ya kashi a cikin littattafansa na al-Mu'jam al-Awsat, haka na al-Imam al-Bazzar ya fitar da shi, wanda al-Imam al-Albani a cikin Sahih targhib yake cewa hadisi ne wanda isnadin sa hasani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a yazharu al-islamu hatta takhtalifa at-tujjaru fil bahr. Musulunci zai bayyana, zai yi ƙarfi, har sai ya zamanto 'yan kasuwa suna ta kaiwa da komowa a kan teku. Yace thumma yazhabu qaumun yaqra'una al-qur'ana, sai wasu mutane masu karatun Qur'ani su bayyana, yaquluna man aqra'u minna, sai su dinga cika baki suna cewa ya fi mu yawan karatun Qur'ani, wa ya fi mu iya hadda, man a'lamu minna, su ce wane ne ya fi mu sani, man afqahu minna, su ce wane ne ya fi mu fahimta addini. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, hal fi ulaika min khair, shin akwai wani alkhairi dangane da waɗannan mutanen wanda za su zo suna cewa wa ya fi mu iya Qur'ani, wa ya fi mu sani, wa ya fi mu sanin fiqhu da fahimta addini, akwai alkhairi a tare da su? Sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ulaika minkum min hadhihi al-umma, waɗannan mutanen da za su bayyana su ce sun fi kowa ilimi, sun fi kowa karatu, sun fi kowa fahimta, a cikin ku suke wannan al'umma ɗin. Yace wa ulaika hum waqudun nar, waɗannan mutanen makamashi ne na wutar jahannama. Kaga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar ne da jan hankali kan wannan zahira ta ta'alum din. Ba sani ba, amma suna ganin cewa sun fi kowa sani, sun fi kowa karatu, sun fi kowa fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan su ne makamashin wutar jahannama. Haka hadisi na Imam al-Bukhari na Abdullah da kuma Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara musu yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna baina yaday sa'a la ayyaman yanzilu fiha al-jahl. Kafin tashin alkiyama akwai kwanakin da jahilci zai sauka, wa yarfa'u fiha al-ilm, za a ɗaga ilimi a waɗannan kwanaki, wa yakthiru fiha al-haraj, sannan kashe-kashe zai yawaita a cikin al'umma. Haka hadisin Anas dan Malik wanda da Imam al-Bukhari ya fitar da shi, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min ashrati sa'ati an yaqilla al-ilmu wa yazharu al-jahl. Daga cikin alamomin tashin alkiyama shine ilimi zai karanci, sannan jahilci kuma zai bayyana yi katutu a tsakankanin mutane. To kasantuwar illa na ɗage a harka ta ilimi da shi babakere a fagen da'awa, ya zamanto malamai tun tale-tale suka tsawatar, suka tsoratar, suka ja hankulan mutane akan cewa kowa ya tsaya a matsayinsa, kowa ya riƙe abin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi. In baka sani ba, to ka koma layin waɗanda ba sani ba. In baka da ilimi, to kakka shigo layin malinta ka ɓata ta. Malamai tun tale-tale suka tsawatar akan haka. Imam Ibn Abdul Barr An-Namiri wanda ya rasu 463 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo daga Imam Darul Hijra Imam Malik bin Anas wanda ya rasu 179 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maliku yake cewa ya shiga wajen Rabi'atu Ra'ayi, Rabi'atu Ra'ayi, ɗaya daga cikin malamai na Imam Malik, wanda ya rasu 136 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya shiga wajen Rabi'atu Ra'ayi, sai tarar da Rabi'atu yana yin kuka. Faqala ma yubkika, ya ce menene yake sanya ka kuka? Malik ya ce wani ne ba Imam Malik labari cewa ya shiga wajen Rabi'atu Ra'ayi sai tarar da shi yana yin kuka. Yace me yake sa ka kuka? A musibatun dakhalat alayka, wata musiba ce ta same ka? I mamaki dangane da kukansa. Ƙarshe sai Rabi'atu Ra'ayi sai ke cewa a'a, walakin istuftiya man la ilma lahu. Kukan nan da nake yi kuka ne na cewa an je an nemi fatawa ga wanda ba shi da ilimi. Wa zahara fil Islami amrun azim, ya ce wani babban lamari ya faru a musulunci. Sai Rabi'atu ya faɗo ta magana mai tsada, Yake cewa wala ba'd man yufti hahuna ahaqqu bil habs min as-suraqi. Wasu da suke zama su fatawa su suka fi cancanta a kulle su sama da barayi. In ji wa? In ji Rabi'atu Ra'ayi, ɗaya daga cikin malamai na Imam Malik. Wannan fa Rabi'atu Ra'ayi da yake faɗan wannan, shekara 136 ya rasu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a lokacin yake faɗa, yake cewa da dama daga wasu cikin masu fatawa a wannan lokacin su suka fi dacewa da zama a gidan kaso sama da ɓarayin da ake kullewa a gidan kaso. Kaga wanda yake gwada me irin nadama da kaico da Rabi'atu Ra'ayi yake dangane da yin fatawa ba tare da ilimi ba. Wannan magana tana nan cikin littafi na Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi. Hakanan al-Imam Ibn Hazmin rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu 166, a 456 bayan hijirar manzala sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya faɗi shigen magana wacce take mai tsada a ɓangare na ilimi. Yake cewa babu wata cutarwa akan ilimi sama da 'yan da ake cewa 'yan kamauri zauna wanda suke haurowa, addukhala, wanda suke haurowa su shigo wajen da ba nasu ba. Yace to babu mafi girman illa a harka na ilimi sama da 'yan kamauri zauna da suke wa ilimi, alhali su ba ma'abota ilimin ba ne ba. Haka al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu shekara ta 597 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Ilamul Muwaqqi'in nasa, yake cewa yalzamu waliyal amri min man'uhum, yalzamu waliyal amri man'uhum. Wajibi ne ga shugaba ya hana irin waɗannan mutanen. Me zai hana su? Yace ya hana su fatawa kama fa'ala Banu Umayya, jahilai da suke shiga rigan malinta. Yace to wajibi ne ga shugaba ya hana su yin fatawa irin yadda shugabanni na Banu Umayya suka hana mutane, suka dakatar da wasu daga yin fatawa ɗin. Har zuwa inda yake faɗa, yake cewa idan har ya zamanto shugaba zai hana wanda bai san likitanci ba ya shiga ɓangaren likitanci, in har shugaba zai kama wanda yake baƙin haure a harkar lafiya, ya kama shi ya kulle shi saboda ya yi karambani ya ba da magani alhali bai je ya karanta ba, ya ce to wanda ba su san Alƙur'ani da sunna ba, ba su fahimci komai a addini ba, su suka fi cancanta da a kama su a hana su. Wannan magana al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala ita kamar da Ibn Qayyim ya kawo. Haka al-Khatib Baghdadi rahimahullahu ta'ala shi ma ya faɗa, yake cewa ya kamata ga shugaba ya dinga binciken suwaye za su dinga yin fatawa, wane ne ya dace da yin fatawa sai ya tabbatar da shi, wane ne bai dace da yin fatawa ba sai a hana shi, ya zamanto an yi masa uquba idan kuma ya koma ya ce lallai sai ya yi. Wannan magana al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kamar ɗalibin sa ya cikin Ilamul Muwaqqi'in, shi ma ya faɗo ta magana yake cewa yanbaghi an yakuna al-muftina muhtasibun, cewa ya kamata a samu mai kula, a samu ɗan hizba da zai tsaya akan masu fatawa, irin yadda za a ce ga ministry kaza, ga ministry kaza, to su ma harkar fatawa da harkar malinta ya zamanto akwai wanda zai kula da ita, ta yadda ba kowa ne zai dace ko ya kamata a ce yayi ba, wanda ya dace a tabbatar da shi, wanda bai dace ba kuma sai a yi watsi da shi a hana shi. Haka Muawiya bin Amr ibn al-Muhallab ya kama magana ta Za'ida ibn Qudama. Za'ida ibn Qudama ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, ya rasu 160 ko 161 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Za'ida ibn Qudama duk sanda wani ya zo zai koya masa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baya koya masa har sai ya masa interview, har sai ya gwada shi. Idan baƙo ne zai tambaye shi ce daga ina kake, daga wani gari kake, sai ya faɗa masa inda yake. In ya ce a'a ai ɗan garin nan ne ni, Zai ce, to a wani masallaci kake yin sallah? Sai ya gaya masa masallacin da yake zuwa yake yin sallah. Ice haka zai dinga tambayarsa, ya dinga masa tambaya irin yadda mutum ya je ba da shaida gaban alkali. Haka Zaida bin Qudama yake yin tambaya ga duk wanda ya je wajensa zai ba shi hadisi. Sai ake tambaya Zaida bin Qudama cewa me yasa ka ɗauki wannan uslubin, ya zamanto duk sanda mutum ya zo sai kai masa interview sannan za ka yadda ya zauna ya koyi karatu a wajenka? Sai ya ce babban abin da nake gudu shine kada waɗannan su zo mu koya musu ilimi su san hadisi har su zama manyan malaman hadisi, sannan kuma ƙarshe su je su kiran mutane zuwa ga ɓata. Ice wannan yasa wanda ba mu san shi ba, ba mu san aƙidarsa ba, mu san fahimtarsa ba, ba za mu ba shi hadisi ba. Saboda mu bincika mu tabbatar da cewa wane kyakkyawan aƙida ce da shi, wane ingantacciyar aƙida ne da shi, sannan sai mu koya masa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tana nan cikin littafi na Al-Muhaddis Al-Fasil Baina Rawin Wa'i, wanda sanannen littafi ne a fagen ulumul hadis. Haka Imam Malik ibn Anas, kuma da Abu Nu'aym ka cikin Hilyatul Awliya, yake cewa la yanbaghi li rajul yara nafsahu ahlan li shay'in hatta yas'ala man kana a'lama minhu. Kada wani ya ga cewa ya dace da wani abu, ni na kai matsayin kaza a ilimi, na kai na koyar da kowane littafi, na kai na koya a kowane masallaci, na kai na hawa minbari ne huɗu ba, kawai kaga cewa kai yanzu matsayinka ya kai. Yace Maliku ya ce kan mutum ya haka har sai ya tambayi wanda suka fi shi sani. Maliku ya ce wa ma aftaitu hatta sa'altu Rabi'ata wa Yahya bin Sa'idin fa amarani bi dhalika. Yace ni da kuke gani na Imam Maliku, ya ce ban zauna na yi fatawa ba har sai na tambayi Rabi'atu ra'ayi, na tambayi Yahya ibn Sa'id al-Ansari wanda ya rasu 146 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai suka umarce ni da cewa na kai matsayin na yi fatawa din. Yace walau nahayani lana haitu, da sun ce kakkai, ita ta ba zan yi ba. Kaga wanda yake gwada Imam Malik bin Anas ya koyi ilimi da tarbiyya. Yace ban je na yi kaza ba sai ya tambayi manyan malamai na da Rabi'atu Ra'i da Ibn Sa'id al-Ansari. Yace suka ce je kakkai. Yace da sun hana ni to da ba zan yi ba, inji Imam Maliku ibn Anas rahimahullahu ta'ala. Haka Imam Malik ya faɗa kamar da Ibn Farhun ya kawo a cikin littafin sana Ad-Dibaj al-Muhazzab fi Ulama al-Madhhab, ya kama magana daga Imam Malik ibn Anas yake cewa ba dukkanin wanda yake so ya zauna a masallaci ya koyar ya cancanta ya zauna a masallaci ya koyar ba. Ice kai mutum bai kamata ya zauna a masallaci ya koyar ba har sai ya shawarci ma'abota nagarta da falala a cikin malamai. Kai sai ya tambayi su kansu wanda suke kewaye da masallaci idan malamai ne, ya tambaye su. Ice fa in ra'au ahlan lidhalika jalasa, in sun ga ya cancanta ya zo ya koyar, to shikenan sai ya zauna a kujerar masallaci sai ya koyar. Ice wa ma jalastu hatta shahida li 70 shaykhan min ahli ilmi anni mawdu'un lidhalika. Ice ban zauna na koyar da mutane ba sai da malamai 70 suka yi min shaida kan cewa na cancanta na koyar. Yanzu babban ƙalubalenmu da yake damu shine ba wai mutum ya zo masallaci ya koyar ba. So da masallaci watakila in masallacin nitsatse ne, an gina masallacin kan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, zai zamanto ba kullum man dabba wa habba za su ce zo ka koyar ba. In masallaci ne wanda yake da tsari, sai wane da wane wanda suka yadda da nagartarsu za su ce ku zo ku koyar. Ta amma babban matsala shine yanzu wannan harkar waya da social media da Allah ya jarabe mu da shi, shine mutum yana ɗakinsa, ya san a masallacin unguwarsu ba bai sai koyar ba, amma zai shige ɗaki ya ce ya sa littafi, ya ce zai ba da fatawa, ya zagi dukkanin wanda yake so a matsayin ilimi. Amma Imam Malik yake cewa ban zauna koyewa ba sai da malamai 70 suka tabbatar da cewa na cancanta na koyar da ilimi sannan na ba da koyarwa. A gurguje, daga cikin abubuwan da suke janyo Wannan zaga ta ta'alum ɗin akwai abubuwa da yawa. Daga ciki abu na farko shine harkar koyi da kanka da ta yi yawa a cikin ilimi. Harkar koyi da kanka, teach yourself da ake cewa, mutum ya zauna ya koya da kansa ba tare da ya je ya koya gaban malamai ba. Shi yasa da daɗewa a cikin littattafai malamai suke tsawatarwa dangane da mutumin da bai je ya zauna gaban malamai ya koyi karatu ba. Daga cikin maganganunsu akwai magana ta al-Imam Abu Zur'a Ubaidullah bin Abdul Karim, wanda ya rasu 264 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa la yuftin nasa suhufiyyun wala yaqra'uhum mushafi, ko wala yuqri'uhum mushafi, wala yuqri'uhum mushafi. To la yuftin nas suhufi, wanda yake a littattafai kawai yake duddubawa, bai zo na gaban malamai ba, a littattafai laburare guda da littafi miliyan isa kawai ije ga kaso kurbi ya je so littattafai cika laburare kawai ya shiga ya kulle kansa, yace to wannan ba zai zo ya ba mutane fatawa. Haka nan wanda ya karanta Qur'ani daga littafi bai zo dan su malam ya karɓa ba, to shi ma ba zai je ya karantar da mutane Alƙur'ani ba. Allah ya sa muna fahimta. Da haka Qur'ani ba zai kawai kaga ana yin Qur'ani na Hausa, akwai na Hausa akan wakan lawo, wanda mutum gashi dai baƙaƙen ne amma da Hausa aka rubuta su, wani sai ya ɗauka sai ya dinga koyon Ƙur'ani daga nan. To wannan bai koyi Ƙur'ani ba. Dole sai ya zo gaban malamai an karanta masa, sannan zai zamanto makaranci na Alƙur'ani. Shi yasa magabata suke cewa dukkanin wanda malaminsa shine littafinsa, to lallai kuskurensa ya fi daidai ɗinsa yawa. Haka malamai suke cewa min a'zamil baliyati tashyihu sahifa, daga cikin mafi girman bala'i da musiba shine malinta ta littattafai, ta yadda kawai littafi za ka ɗauko ka karanta ba tare da kana da ido a kansa ba. Shi yasa al-Imam Shafi'i Muhammad bin Idris ash-Shafi'i, wanda ga 204 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa man tafakka min butunil kutubi dayya al-ahkam, wanda ya koyi fiqhu daga littattafai ba tare da ya je gaban malamai ba, to zai tozartar da hukunce-hukunce ne, zai lalata harka ta ilimi ne. Haka i rero wasu baituka yake cewa man ya'khudhu al-ilma an shaykhin mushafahatan yakun min az-zaygi wat-tahrif fi haram, wa man kana akhdhuhu lil-ilmi an kutubin fa ilmuhu inda ahli al-ilmi kal-adami. Dukkanin wanda ya ɗauki ilimi daga malamai mushafaha ta kai tsaye, to wannan yakun min az-zaygi wat-tahrif fil harami, har abada ba zai bata ba, ba zai zamanto ya karkata ba, ba zai zamanto ya samu tahrifi na rikitar da al'amura ba. Amma dukkanin wanda ya ɗauki ilimi ne kai tsaye a cikin littattafai, to wannan ilimin nasa a wajen ma'abota ilimi kamar babu komai ne. Malamai suna yi masa kallon fanko ne, ba mai ilimi ba ne shi. Shi yasa al-Imam Badruddin ibn Jama'a na rasu 733 yana da littafi mai kyau, Tadhkiratu Sami wal Mutakallim fi Adab al-Alim wal Muta'allim. A ciki yayi magana akan illa ta koyi da kanka. To wannan na ɗaya daga cikin mafi girman matsaloli wanda malamai suke lissafa a matsayin illa mafi girma kuma ta dalili da yake janyo ɗage a harka na ilimi, shine tashyihu suhuf, wato harka ta koyi da kanka da ɗaliban ilimi a wannan zamanin suka ƙaƙabawa kawunansu. Al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, Nu'man ibn Thabit, ya rasu 150 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Khatib Baghdadi ya kacin al-Fiqh al-Mutafaqqih nasa ya kama magana ta Imam Abu Hanifa. An ga Abu Hanifa aka cewa fil masjidi halqatun yanzuruna fil fiqh, a masallaci ga wasu can sun yi da'ira suna bincike, suna tattauna dangane da abin da yake na fiqhu. Shine Abu Hanifa sai ya ce lahum ra'sun, akwai malami a tsakiyar su, Wanda zai ce wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, wannan abun ya inganta, wancan abun bai inganta ba? Qalu la, suka ce a'a, ai kawai su ɗin dai duk tsarikun juna ne, babu wani wanda zai iya tantance abubuwan idan an karanta su, ba wanda zai iya gano wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne, wannan inganta, wannan bai inganta ba, wannan ga yadda za a yi jami tsakanin waɗannan zantukan, babu wanda zai iya gano haka. Shine Abu Hanifa da aka masa sai ya ce la yafqahu haula'i abadan, har abada wanda ba su taɓa fahimta ba in dai babu malami a tsakiyarsu wanda zai iya tantance abubuwa na ilimi. Abu Hanifa ya ce to har abada ba za su taɓa fahimta ba. Kaga wani yana gwada kenan hatta ilimi da zaka je ka koya sai ka tabbatar da cewa shi malamin ne ya sani. Hatta karatu na halka da ake cewa a zo mu halka, ko dai ɗalibai ne tsakankanin su zo su muraja'a, wajibi a samu wani mai zaƙaƙuri a cikinsu wanda idan an zo zai iya mai tantancewa cewa nan kaza ne, nan daidai ne, nan ba daidai ba ne ba. Wannan magana ta Imam Abu Hanifa tana da muhimmanci sosai. Haka na Imam Al-Auza'i Abu Amr, wanda ya rasu 157, 157 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗo ta magana kamar da Imam Zahabi ya kawo, yake cewa kana hadha al-ilmu kariman yatalaqahu rijalu bainahum. Yace wannan ilimin da ya zama mai daraja, da ilimi ne mai kima, da ilimi ne mai mutunci. Malamai a tsakankaninsu, mazaje suna karɓar ilimin a tsakankaninsu ne. Yace falamma da khala fil kutubi da khala fihi ghayru ahlihi. Ana fara rubuta ilimi a cikin littattafai, shikenan kowane banza ma sai ya shigo cikin harkar ilimi. Yace amma da ilimi mazaje ne suke karɓar sa. Da ba wai kawai littafi zaka ɗauka karanta ba, a'a, zuwa za ka yi gaban malami ya gaya maka ka haddace. Haka ake nakalto mai ilimi, wane yana karɓa daga wane, wane yana karɓa daga wane, haka aka nakalto shi. Yace amma ana fara rubuta shi a cikin takaddu, shikenan mun da bai cancanta ya ilimin ba shi ma sai ya shigo cikin harka ta ilimi. Wannan magana tana cikin Siyar A'lam an-Nubala na al-Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala. Shi yasa al-Imam Abu Hayyan mai littafi na Al-Bahr al-Muhit, tafsirin sa, wanda ya rasu 745 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗan wasu baituka yake cewa yazunnu al-gamru anna al-kutuba tahdi akha fahmin li idraki al-ulum wa ma yadri al-jahulu bi anna fiha gawamida hayyarat aql al-fahim. Idha rumta al-uluma bi ghairi shaykhin dalalta an as-sirat al-mustaqim وتلتبس الأمور عليك حتى تصير أضل من توم الحكيم. الإمام أبو حيان yake cewa ya zunnul gamru annal kutuba tahdi, wawa wanda bai san komai ba, mara hankali, mara lissafi, yana tsammanin cewa annal kutuba tahdi, cewa littattafai suna shiryar da kai ne, tahdi akha fahimin, suna shiryar da wanda yake da fahimta, li idrakil ulumi, wajen ya riski mai ilimi. Wani yana tsammanin littafi kadai shine zai sanya shi ya samu ilimi. Abu Hayyan sai ya ce wa ma yadril jahulu, amma shi wannan jahilin bai san cewa littafi kadai mai baya sa a yi karatu ba, baya sa mutum ya zama malami ba, bi anna fiha gawamida hayyarat aqal al-fahimi. A cikin littattafai akwai abubuwan da suke ruɗawa, akwai rikita rikita wanda ike ma mai fahimta suna ɗugunzuma hankalinsa. Yace idan rumtal uluma bi ghairi shaykhi, in kace zaka sami ilimi ba ta hanyar malamai ba, ta hanyar bin malamai ba, ya ce dalalta an siratal mustaqim, shikenan sai ka bata daga hanya madaidaiciya. Yace wal taltabisu al umuru alayka hatta tasira adalla min tawmal Hakim, abubuwa su caccakuɗe maka har ya zamanto sai ka fi me, sai ka fi Tawal Hakim bata. Tawal Hakim wani ne wanda mahaifinsa ya tara littattafai, ya zamanto ya yi ilimi, mahaifinsa yana da ilimi, ya tara littattafai. To mahaifin Bacin ya masa littattafai, aka zo batun haikan magunguna, da ya zo karanta abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhabbatu sauda dawa'un likulli da, cewa habbatu sauda maganin me duk wata cuta ne. Alhabbatu as-sauda. Shi da ya zo karanta hadisin sai ya karanta shi alhayya. Da can ba a yin abin nan nuqat, ba a yin ɗigo. Da can asali har Ƙur'ani da kuka gani babu ɗigo, wannan ba'un ce, wannan ta'un ce, wannan ya'un ce, babu ɗigo a jiki. Amma duk wanda tunda abu ne da ake mai naƙalinsa a karanta maka, kai ma ka karanta wasu, in ka zo karanta daidai ake karantawa. Daga baya sai aka zo aka fara ɗigo-ɗigon nan. To kafin a fara ɗigon ne hadisin ana karanta shi alhabbatu sauda, habbatu sauda maganin cuta ce. Shi da ya zo ya ɗauki littafin ice bari ya karanta, sai ya karanta shi da alhayyatu as-sauda. Habba da hayya rubuta su ɗaya ne in dai ba yi ɗigo ba. Me habba? Habbatu sauda. Me hayya? Bakin maciji. Da ya zo sai ya je karanta ice bakin maciji maganin kowace irin cuta ne. Da ƙarshe aka ce ko dai shi ne ya ci ya mutu, ko kuma wani ya bawa ya kashe mutane. Shine al-Imam Abu Hayyan yake cewa to in dai ka ce za ka yi koyi da kanka ne ba tare da malamai ba, sai ka fi wannan Taumal Hakimu ɗin ɓata, sai ka fi shi lalacewa. Su da haka kenan daga cikin illar da ta janyo na ɗage da malin malin da ci da buguzun harka na ilimi akwai hanya ta koyi da kanka. Dalili na biyu a gurguje shine isti'jalu tasaddur, gaggawa wajen sai an sanni, gaggawa sai na ɗago, gaggawa sai na fito. Wani yana ganin ba zan yi haƙuri ga malam wane ko ga abokina wane ko ga ɗan uwana wane, an san su su a gari, ni ba a san ni ba. Wani sai ya ce to dole ni ma sai na ya za a na yi abin da za a ce me za a ce an san ni. Wani sai ya fito ta hanyar tasadduri, ko da da kwaɓa ne, ko da da zagi ne, ko da da cin mutunci ne, ko da menene ma wani zai iya yi saboda a san shi. Kamar yadda Imam Al-Hafiz bin Hajar Al-Asqalani wanda ya rasu 852 ya kawo ta magana a cikin Ad-Durarul Kamina fi Ayan al-Mi'ati Thamina, ya kawo magana ta Ahmad ibn Abd Da'im ibn Yusuf ibn Sahil. Shi wannan malami Ahmad ibn Abd Da'im mawaƙi ne, fitacce ne a aikan waƙa. Babu wanda bai yi waƙa ya yi maganganu a kansa ba. To lokacin da ya shigo Dimashq, akwai wani alƙali mai suna Shahabuddin al-Khu'i. Shahabuddin al-Khu'i alƙali ne. Sai ya ga to me zai yi shi Ahmad ibn Abd Da'im, me zai a san shi? Shi wani alƙalin mutumin kirki ne, kawai sai ya waƙa izazzagi alƙalin, ici mutuncin alƙalin. Alƙali ya sa aka kamo shi, zai masa hukunci, ice me yasa kai? Ice wallahi da gayya ne maka. Ice ina sane ne maka wannan waƙoƙin na zagi da cin mutunci. Me yasa? Ice yanzu idan na yabe ka, ice mutanen da suke yaban ka suna da yawa, ɗan kaɗan kira ni, kaɗan bani wani abu shikenan. Ice amma yancin da na waƙa na zage ka, in ka ɗaure ni to duk garin nan sai an ce ai gashi tun ya zagi alƙali ne aka ɗaure shi. Da kaga shi me yake so? Ya shuhura kawai, a san shi cewa ai gashi shi a matsayinsa na mawaƙi Ahmad ibn Abdul Da'im, a san shi ko da da abu ne na me na aibu ne, kamar wanda aka ce ya je mai rijiyar Zamzam yayi fitsari, cewa shi ya fi so ko da da tsinuwa ne, ko da da tsinuwa ne a ce an san shi kawai. So duk irin wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake janyo abin da yake na Na at-ta'alum shine isti'jal at-tasadduq. Wani kawai ya fito a san shi, ba ma wai a san shi a harka na kirki ba, ko da abu ne na harkar zagi ko cin mutunci ko ƙage ko ƙazafi ga wasu, shi ya yadda ya yi saboda ya suna. A gurguje, abu na uku daga cikin abubuwan da suke janyowa, akwai ɗage da tarar abubuwa da suke kawa da komowa waɗanda suke current abubuwa da suke faruwa. Current abubuwa da suke faruwa, wasu kan yi amfani da su wajen su ga cewa ya za a yi a kan cewa su yi wani abu wanda wajibi ne ya zamanto sun fito, ko da ya zamanto ba su cancanta ba, ko da ba su kai ba, ya zamanto sun yi wani abu wanda su ta dalilin wannan sai zamanto me an san su, sun ɗaukaka a cikin mutane. Daga ciki, a gurguje, daga cikin abubuwan da suke kawowa akwai at-tahasud wa tanafus ala al-uluwi wa riyasa, wato gasa da hassada da ɗage wajen ɗaukaka da kuma neman shugabanci. Wani kullum shi buƙatarsa da burinsa shine ya za a yi zama shugaba, ya za a yi zama babba, ya za a yi a ce su ne suke damawa. Da haka zai yi duk wani abu, ya yi duk wata kwaɓa, ya yi duk wani shirme a harka na ilimi domin ya ga cewa ya fito. Shi yasa Sufyan Thauri, wani ya rasu 161, yake faɗa wata magana, yake cewa: ma ra'aytu zuhda fi shay'in aqalla minhu fi ri'asa. Tara rajula yazhadu fil mat'ami wal mashrabi wal mali was thiyabi, fa in nuzi'a ri'asa hama 'alaiha wa 'ada. Yace ba wani abu da na ga ana ƙarancin gudun duniya akan sama da shugabanci da jagoranci. Za ga mutum mai gudun duniya a abinci, mai gudun duniya wajen abin sha, kai kuɗin ma bai fiye son so ba, tufafinsa bai damu da sai ya sa wani tufafi na ado ba. Amma in dai kuka zo ɓangaren mai shugabanci da jagoranci, to zai yi ƙoƙari ya kicin kicin ya kare ƙiyayya akan wannan abu. Haka Fudail bin Iyad, wani ya rasu 187 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma faɗi shigen wannan maganar, yake cewa: ma min ahadin ahabba riyasata illa hasada wa baga wa tatabba uyuban nas. Babu wani da ya so shugabanci face me? Face sai me? Babu wanda ya so shugabanci face a babu wani mutum kai da zai zo shugabanci face sai ka gan shi yana da hassada, face sai ka gan shi yana da bagi, yana da zalunci, face sai ka gan shi yana da bibiyan laifukan mutane. Duk wanda ya so shugabanci, ita sai ka gan shi da wannan abubuwan: zai yi hassada, zai yi zalunci, zai bibi laifukan mutane. Sannan wa kariha an yuzkara ahadun bi khair, yana kyamar a ce a ambaci alkhairi na wani mutum. Yace duk mai son shugabanci, ya ce yana da wannan sifa ɗin. Haka Sufyan Thauri shi ma ya faɗi shigan wannan maganar, ya ce ma habba ahadun riyasata illa habba dhikran nas bin naqa'is wal uyubi. Ba wani wanda ya so shugabanci face sai kaga yana son a ambaci tawayan mutane, a ambaci aibuka da laifuka na mutane. Me yasa? Yace liyatamayyaza huwa bil kamal. Sai shi kullum a dinga ganin shine me, shine cikakke, shine kasaitacce, shine wanda ba shi da laifi. Yace kuma sai kaga yana kyamar a ambaci wani mutum da alkhairi. To wannan tana cikin dalilai na illa na me, na at-ta'alum. Za kullum mutum yana ɗage, yana tashabbu'i da abin da ba shi da shi, yana tashabbu'i da abin da ba a bashi ba. Daga ciki, abu na biyar a gurguje shine illa na at-ta'allum, daga cikin dalilansa shine matsaloli na du'at kansu.
Matsaloli na du'at kansu shine daga lokacin da aka ce wane yana cin mutuncin waɗanda ba mu ba, ko da ta fuskar zagi ne, ko ta fuskar aibantawa ko muzantawa, mu a wajen mu ba ma kallon cewa wannan abin da yake ba shine uslubi da yake na mafi dacewa wajen martani ga abokan gaba ba. Allah ya samu fahimci wannan point din. Yayin da aka ce wane ɗan Ƙadiriya ne, sai yake cin mutuncin 'yan Tijjaniya, ko to za ka ga su waɗanda suke 'yan Tijjaniya, in dai wance yana cin mutuncin waɗanda ba su ba, to za su kakkare shi cewa wannan ai jarumi ne, ba shi da tsoro, sadauki ne, a wannan su ne mujahidai. Alhali abin da yake yi ba harka ce ta me ta ilimi ba, abin da yake yi zagi ne da aibanta da muzantawa ga wasu. Shi ilimi ana martaninsa ne ta hanyar ilimi. In ka ba da hujja, baka da buƙatar ka kai me ka kai naushi. To irin wannan abin ya shigo cikin mai saha ta dukkanin ƙungiyoyi da suke jingina kansu zuwa ga musulunci. Kowa gani yake wai akwai ranar mahaukacinsa. Shi wannan mahaukacin sunan a wajen kama sunansa mai mahaukaci, amma kuma tare da haka a masallaci yana zama ya koyar, yana zama ya huɗuba, yana tafsiri, yana kaza, duk wani abu na ilimi ana sa shi a ciki. Amma kai ma a wajenka kana ikirari da cewa wane fa ba wani cikakken mutum ba ne. Daka tun da ka ba shi dama ya zo masallacin ka yayi huɗuba, ya zo masallacin ka yayi lakca, ya zo masallacin ka yayi kaza, to yana nan a matsayin me? Matsayin malami. Abinda kake haska al'umma cewa wane malami ne. To wannan yana ɗaya daga cikin matsaloli. Wajibi ne shugabanni na dukkanin ƙungiyoyin addini sai sun dawo sun yi wa kansu wa'azi. Wane ba harkar ilimi yake ba, a gaya masa ya koma ya yi mai ya harkar ilimi, ya je ya karatu. Daga ciki shine san abin duniya da ya shigo tsakankanin ɗaliban ilimi da masu da'awa. Daga lokacin da mai da'awa, mai ake cewa, ya tsaga ya ga jini, ya gama bayyana a duniya a matsayin cewa su wani ɗaliban ilimi ne ko malamai ne su, ya fara gina kansa, to da wahala ka ce koma baya ya koma. Kuna fahimta kuwa? Ba zai koma bayan ba. Me yasa? Sai yana ganin yanzu idan aka daina jin muryarsa, aka daina ganin karatuttukansa, aka daina sauraron hudubobinsa, wannan layin dama shine hanyar da ya samu ɗaukaka kuma yake cin abinci. To haka shi yana ga yanzu ya makaran da za a ce ya koma baya. Wajibi a wannan layin zai ci gaba na rashin sani, na jahilci da makamantansu. Abu na ƙarshe daga cikin uwa musulmi, daga cikin mafi girman abin da ya janyo at-ta'alum musamman ma a ƙasanmu, shine lalatattun 'yan siyasa da suke amfani da wawaye da suka bayyana a rigan malinta. Mafi yawanci 'yan siyasa da kake gani sukan yi hulɗa da malamai, sukan yi hulɗa da masu da'awa. Amma da malami zai zauna kawai ya ci gaba da koyarwa yana ƙala Allahu ƙala Rasulillahi, Allah ya ce, manzo Allah ya ce, in dai wannan layin zai riƙe, to su fa ba abokin tafiyarsu ba ne. Kakka taɓa tsammani za a zo gyaran masallaci a ce a zo mai Masjidis Salam, a ce a yi masa fenti, a kawo masa sabon kafet, a yi kaza, a yi kaza, da wahala a samu haka. Amma da yau Dakta zai ware wata rana, wasu kwanaki, ya yi caccaka, ya buɗe wuta, ya zagi uban kowa, ya ce ba wanda ya isa.
To da yanzu kuma in suna ganin wannan nasu ne, ai akwai masu sauraronsa, tunda duk sanda aka yi wani abu mummuna na cin mutunci, na cin zarafi, adadin liking da yake samu, da views da yake samu, da followers da ake ƙarawa ya ninninka ka zo ka yi mai, ka zo ka yi abin arziki a masallacinka. Yau idan zagi aka zauna aka yi da cin mutunci, ina mai tabbatar muku miliyoyin mutane za su iya zama su kalla. To shi kuma ɗan siyasa idan ya kalli wannan ya leƙa zai ce kai, a yana da mabiya, a yana da jama'a, a akwai masu sauraron sa. To za a yi amfani da shi mu zo ko kaka ne, kai ko da bai ce a yi mu ba, mu zo dai wani masallacinsa mu ɗan zauna, ko wata ran mu ɗan lasa masa ya zo ya tallata mu, ko idan an zage mu ya kare mu, ya faɗi alkhairan mu, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza da sauransu. So wannan yana ɗaya daga cikin hanya da in ba mu tashi mun yaƙe ta ba, shugabannin ba su tashi sun taka mata birki ba, tana cikin hanyoyin da ba za mu rabu da at-ta'alum a harkar malinta ba. Domin ba yadda za a yi wani ya ga ina da alaƙa da Alhaji wane, ina da alaƙa da minista wane, ina da alaƙa da ciyaman wane, da kwamishina wane, da gwamna wane, ina da alaƙa da waɗannan, muna iya waya da su, muna iya tattauna da su, muna iya kaza, muna iya kaza. Ka yi tsammanin wai za ka zo ka ce da shi ya daina kuma ya daina. To kenan tun asali wajibi ne mu fahimta, duk masu ta'alim harkar da'awa su sani cewa wannan ilimin amana ne, amana ne, amana ne, amana ne, amana ne. Wallahi babu harka mafi haɗari sama da harkar malinta, babu harka mafi tashin hankali sama da harkar malinta. Sannan ta harkar malinta harka ce ta kai tsaye, ko dai ta kai ka zuwa ga aljanna ko ta kai ka zuwa ga wuta. In ka zo ka yi na ɗaya ka koya, da ka zo koyarwa ka koyar don Allah subhanahu wa ta'ala ba don wani abu ba, ka yi aiki da abin da ka koya kake gaya mutane, to sai ta kai ka zuwa ga hanyar aljanna. Sai zamanto da wahala a samu mutum mai alkhairi irin naka, domin duk wanda i koya yi aiki da shi kana da lada a kansa. In ko ya zamanto da ka zo koyarwar ba don Allah subhanahu wa ta'ala kai ba, hadisin Abu Hurairah yana nan, kana cikin farko farkon waɗanda Allah zai sa a kama ku akai kutar jahannam. To kenan wajibi ne mu tsaya tsayin daka, malamai da ɗaliban ilimi, mu ga cewa wannan harkar an tsarkake ta, an inganta ta, an gyara ta, an tsaya an yi mata duk wani gata da ya kamata a ce an yi mata. In ba mu ba, amana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye mu akai. Ku yi haƙuri na tsawaita, na cika ku da surutu. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da ya kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Shi ma ango Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan dama da ya ba mu ta haɗuwa da malam da wannan fuskoki masu albarka. Allah ya ba su lafiya da zama lafiya, Allah ya ba su kwanciyar hankali, ya haɗa kawunan su, ya ba su zuriya ta gari, ya hore masa abin hidima. Barakallahu lahum wa baraka alaihim wa jama'a bainahuma fi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Malam Kabir Bashir Abdulhamid, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya sa a cikin mizani. Wanda farkon zamanmu don mun yi tunani cewa za mu je lakca akan abin da ya shafi aure, amma Malam ya ɗauke mu wannan fage mai faɗi matuƙa kuma mai amfani, wanda haƙiƙanin gaskiya ni na fi jin daɗin sama da lakcar da za a yi akan aure, saboda wannan yanayi da muke ciki ya shafi kowa da kowa illa man rahimallah. Ka ga mutum ya gina abu a ransa ba don Allah ba, ka ga mutum tunaninsa gaba ɗaya da wannan harka ta addini da karatu da karantarwa shine duniya.
Kuma a haka bai cancanta ba. Duk wanda ya ga abin da yake gudana a social media, gaskiya ransa zai ɓaci a kowane ɓangare. Wanda zai fito ya magana a rediyo ko ya yi posting a waɗannan kafafe, wanda da ya za ka san jahili ne, wanda ba kowa zai gane haka ba sai wanda yake alaƙa da karatu. Idan ba ka da alaƙa da karatu, ba za ka iya ganewa ba. Kuma banda abubuwan da malam ya faɗa mana, yana daga cikin babban abin da yake jan mu zuwa wannan, mun yadda cewa waɗanda suke sauraron mu su za su yi hukunci a kanmu. To wannan abin gaskiya shine babban matsala. Wanda ka zauna kana karantar da shi abin da kai ka sani ka fahimce shi, to amma sai ya tafi da hankalinka inda ya ga dama. Sai ka ga an zauna karatu ko an saurari malami, wani ya yi da'awar malanta ne, amma a hakikanin gaskiya ba malami ba ne, wanda za ka ga haka da yawa. Amma tsakanin wannan babban malamin da duk mai ilimi ya san wannan malami mai ilimi ne, sai ka ga waɗansu daga cikin masu saurare su biyu sun tsaya a gefe suna cewa ai malam wane ya fi malam wane ilimi. Kai fa kana hukunci akan abin da baka sani ba, ba ilimin gare ka ba, amma kake hukunci cewa wane ya fi wane ilimi. Kuma ba mamaki wanda kake fifitawa cewa ya fi wancan bijimin malamin ilimi jahili ne. To shi yasa dole sai mun faɗa ko da irin wannan abubuwan da malam ya gaya mana. Wasu na sha gaya mana su a wannan majalisi cewa fa ilimi dole sai an ɗauke shi a wurin malami. Idan baka ɗauke shi a wurin malami ba, za ka je kai ta shirme kamar yadda muke ji. Akwai wanda wallahi idan ka ji maganar da ya yi, wallahi sai ta sa ka rashin lafiya. Ni dai haka ta sha samuna. Ka ji an faɗi magana ka rasa ma ta yaya mutum ya furuci da irin wannan kalimar. Wanda ilimin addini da kuke gani ba wai babi ɗaya ba ne, ba babi ne na fassara ba kawai. Wani za ka ga alal misali harafin ma da za a faɗa na larabci bai sani ba, bai iya ba. Wanda da za ka faɗi wata kalmar, wani balaraban yana jin ka, wala zai tsaya na mamaki me kake nufi. Kai kuma asali kana tunanin wani abu ka faɗa da larabci, amma shi sai ya ɗauke shi gwaranci. Na ji wani yana cewa wai tawadda'a Rasulullah, tawadda'a. Kaga tawadda'a, ban san me za a fassara tawadda'a. To an ya sa da ainun, kaga ba ma'anar da ake nufi ba. Nan ana nufin alwala, shi kuma yana nufin wani abu daban. To haka za ka yi ta gani in dai kana saurari, to wallahi malam kullum sai ka samu baƙin ciki a ranka. To shi yasa ƴan uwa mu dage mu ci gaba da fahimtar waɗannan abubuwa, wanda wannan malam abin da ya mana magana akai shine ainihin abin da muke ciki. Social media yanzu idan mutum ya tsaya yana cewa qala Allah qala Rasulullah, zaka ga masu bibiyarsa kaɗan ne, in dai zaka karantar tsakaninka da Allah. Amma zaka canja wata manufar daban, ka ambaci wane, ka faɗi wane, ka zagi wane, ka ci mutuncin wane, to yanzu ga ana ta leƙowa, ana ta so a ga me kake faɗa. Wannan kuma waƙi'i ne ya tabbatar mana da haka. Shi yasa yanzu idan kuka bibiyi social media, babu waɗanda suka fi jama'a irin mutanen banza. Wannan haka za a gani, sai ga mutum yana da follow 100,000 kaza, amma wanda zai sanar da shi Allah, zai karantar da shi sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga ba a damu da jin wannan ba. Ana ganin wani abu ne na taklidi kawai, dan abu ne na kwaikwayo, abu ne na da. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da wannan a karatu da muka ji a wurin malam. Allah maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya yawaita mana irin su malam. Jazakallahu khairan. Ina gani mun ja dai lokaci da yawa, zan ba ɗan uwanmu a Sheikh Malam Abu Fatima dan ya mana ta'aliki kamar yadda aka tsara na minti 5. Sannan ƴan uwa masu tambaya mutum ɗaya biyu sai su tanadi tambayar su insha Allah. Daga nan sai mu rufe.
Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Sheikh Abu Fatima, tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابه ومن والاه. ‘Yan uwa masu albarka da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka a wannan munasaba ta aure da muke roƙon Allah ya sanya albarka ƙarƙashin shugabancin malaminmu Dr. Fadilatu Dr. Abdulsalam Shisu, amta'ahu Allah bi sihhati wal afiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato Malam Kabiru yayi sukuwa, yayi zamiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Wato kaga bambancin masu karatu, ko ka ce masu ilimi, da waɗanda suke ba masu ilimi ba. Shi yanzu ya hango abin da fi mana muhimmanci, domin galibi in an zo munasaba ta aure, to abin da ake tattaunawa akai akan issue ɗin aure ɗin ne. To yanzu kuma akwai abin da yake almuhimmu, akwai kuma al'ahammu. Wato akwai abin mai mahimmanci a zo a yi bayani akan aure da wayewar wannan, kuma ko da yaushe ana yi. Amma malam sai ya hango wata danja mai haɗarin gaske wanda tana fusga, tana kwasa daga kowane ɓangare, ba wai kawai daga ɓangaren waɗanda muke kira 'yan bid'a, a'a, har a cikin mu, mu da muke cewa mu Ahlus sunna ne. Yadda a can ɓangaren su wancan naka ake samun makakku, to wallahi azim mu yanzu makakkun namu ma kusan ni malam inda za a ce ne muƙarana ma ban san su wane ne suka fi yawa ba. Domin ni Allah ya sani, wannan gabar da Malam Kabiru ya tattauna ita ce gabar da kullum take mun ƙaiƙayi, kuma kullum ita nake faɗa da ita. Allah ya sani, dokta ya faɗa ɗazu cewa mu muna cikin waɗanda muka ɗan daɗe a wannan unguwar. Eh, haka ne, ni haihuwata ne kawai bai ba Rijiyar Zaki, amma ka ɗauki rayuwata wacce ne a cikin gari da wacce ne a nan, ta nan ɗin tafi yawa. Kuma harka ta addini, alhamdulillah, a cikinta muka taso, kuma har yau muke a kanta da ni'imar Allah, ba da ƙarfin mu ko dabarar mu ba. To amma mu'amalan mu yau da gobe tana nuna mana mu gane zurfin ruwan. Allah gafarta malam, ba labari zan baku ba, amma zan so in baku ta kissa. Akwai wani cikin matasa wanda Allah ya bashi fasaha wajen magana, amma kuma baya son ya zauna gaban malami a koya mai karatu. Ga ɗan karen surutu, amma ka ce ya ɗauko littafi a zo a yi karatu, to shi tashin duniya a gurinsa kenan. Amma yana so yi magana. Allah ya jarrabe shi, ya je gingimo Muwaɗɗa ta Imam Malik, ya sa wani masallaci cikin masallatanmu na wannan unguwa. Shi kuma ɗalibi na ne. Na kirawo shi na masa nasiha cewa ba ne ka ji tsoron Allah. Ni mu waɗannan yau shekara 32 na karanta ta gaban malamin, kuma yana nan da ran shi, bai mutu ba, yana nan unguwar. Malam Ibrahim Sharif Ibrahim, nan layi ɗoro in kifin kaje transformer ta ɗaya. Akwai wani malamin zaure yana nan. Allah ya sani, shine shaida, na karanta littafi a gaban shi kusan 21. Kuma yana nan da ran shi. Kuma har yanzu ina zuwa in je in zauna in yi karatu a gurinsa, amma ba wanda ya san shi. Waɗannan matasan da suke cewa su Ahlus sunna ne, idan na ce su je su yi karatu a gurinsa, akwai wanda ma ya ce mutum, malam, ai ni gani nake kamar dan bid'a ne. Na ce to kai banda gidanku, dan gidanku inda dan bid'a ne zai mu dinna duk product ɗinsa ne. Shi ne fara buɗe mana idanu akan harkar karatu. Akwai wani abu da ya faru aka makalla kusan shekaru 30 a nan unguwar. Malamin nan ya ga cewa a masallacinsa ana yin wazifa, shi baya wazifar, amma sai a zo a shimfiɗa ƙyalle, ga Buhari can ya san maganar, za a zo a shimfiɗa ƙyalle a yi wazifa. To yana so ya yaƙi wannan ɓarnar, amma yana jin kuma wawaye kasi masa wauta. Saboda haka sai malam i dabara ice to za a sa littafi a rinƙa yin karatu, littafin Izziya lokacin da bana manta. Aka fara karatu kusan sati guda normal, kowa yana jin daɗi, wanda ba su san tsarki ba, ba su san alwala ba, ba su san ibada ba, aka fara karatu. Malam, daga baya kawai sai wasu wawaye na can wani gurin ma a cikin unguwar, amma ba ma area inda yake ba, suka zugo mutane.
Aka zo aka yi wa malam wuta cewa makiyin annabi ne, ya hana wazifa. To kaga da irin waɗannan makakkun da muke faɗa a can su wancanan ka ne. To yanzu a cikin mu ake samu Ahlus sunna. Malam, wata makarantar islamiyya na je, ina kewaye makarantun islamiyya na unguwar nan, ina kai musu ziyara. Na je wata makaranta, ina kafe mashin ɗina, sai na ji wani ya sai di yana koya ma yara hadisi a cikin littafin 50 hadisan, cewa la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Ya karanta bakin daidai, to amma a wajen fassarar aka rama kallahu sai na ji kamar kai yana ya tsinki, saboda abin da ya fassara la'ana Allahu man la'ana wali, Allah ya tsine mu wanda iyayensa suka zage shi. Da shi inna lillahi, ashe mu ta tsinannu ne. To ka taba ganin wanda ita so a gidansu ba taba zage shi ba? Jama'a, tsakani da Allah, wallahi alazim a wannan unguwa aka yi wannan fassara, kuma wanda yake wannan da'awar shi yana da'awar shi Ahlus sunna ne. Na ce subhanallah. Na ce ina hidimarsa? Aka kai ni ofishinsa, shi yana nan ma ya bare gyaɗa yana ta cin kayansa. Na ce a hidimarsa akwai matsala fa. Na ce ka ji fasarar da ake a can ajin? Shi wallahi ban ji ba. Na ce to ai ba za ka ji ba, kana nan ka sa gyaɗa mai gishiri a gaban kana ce za ka ji? Aikinka ne, amana ce da waɗannan malaman da waɗannan ɗaliban duka iyaye sun baka amana ƴaƴansu, ka ɗauko malaman da suka cancanta su karantar. Amma yanzu a ce a unguwan nan da ranmu ana koya wa ƴaƴanmu irin wannan fassara ta gatari. Na ce ka ji ba abin da yake fassarawa? Na ce ko larabci fa bai sani ba, bai san ɗaiɗaikun kalmomin ya suke nufi ba. Aka kirawo shi. Na to masha Allah, in ka gan shi haka simahum fi wujuhim, amma ba komai. Abinda malam yake faɗa cewa sai ga mace ya kinkima uwar riga, wani ma har da rawani, amma kuma babu nauyi, saboda bai yi karatun ba. Na ce masa bawan Allah, ka ji tsoron Allah, waye koya maka wannan fassara? A'a, ni dama ba ni nake koyar da hadisi ba, malam wani ne baya nan, shine aka ce in je ajin, ni kuma dai kawai dai na ga kasu zauna haka, shine na dan ƙara musu. Ka gani ya ƙara musu aiki, ai gwara ma ya ƙyale su kawai. To almuhim, na gyara masa wannan fassara ita godiya. Na ce to da Allah ku ji tsoron Allah, ku zo mu karanta waɗannan littattafan tare da ku. Allah ya sani mu ɗalibai ne, mu ba malamai ba ne kamar su Malam Kabiru, su dokta, amma duk littattafan da ake koyarwa islamiyya na kakaf Allah ya azurta mu da karanta su da karantar da su. Dan yanzu misali a zaure na yau mun fara karatu tun 97, mun karanta littafi ya fi 100. Ba wani littafi da ake karantawa in dai islamiyya ne, matan aure ko islamiyya ko ta Hafiz da ake karanta ma yara, ba wanda ba mu karantar da shi. To amma ko yau ɗin nan da asuba mun yi karatun, in ka ga matasan da suke zuwa muke karatun da su, sai ka ce wai ina mutanen, ina matasan su? Littafin Ta'limul Muta'allim, wanda Malam Kabiru yanzu ya yi ishara zuwa ga irin maganganun shi daga cikin littafin Jami'u Fadlul Ilmi ko na Ibn Abdul Barr. To mawdu'in sa ɗaya da Ta'limul Muta'allim. Aka maka mun karanta littafin ya ke so 22. Yana cikin littafin da ko an soke ba a soke shi. Doka ne amma a makarantar mu inda zaka zo ka tun zaure, to dole sai ka karanta me? Ta'limul Muta'allim. Akwai littattafan da wato bai kamata a ce an daina yin su ba. Akwai littattafan da ya zama wajibi, darura ne, irin su al-usul thalatha, irin su kitabut tauhid, irin su al-muqaddimatul iziyya, irin su matanin risala. A babun wa'azi ko irin su riyadus salihina. Malamin mu Professor MK Yunus, Allah ya saka masa da alkhairi, tsakanin Bulugul Maram, Riyadus Salihina, al-Adab al-Mufrad, a wannan unguwar mun karanta kowanne ya fi so 10. Amma da yawa ɗaliban ilimin ba sa zuwa, saboda shi ba mai wa'azi ba ne, shi ba mai hayaniya ba ne, shi karatu kawai yake zuwa maka. Malam yayi ishara zuwa ga wata magana cewa mutane ba sa bambancewa tsakanin malami da mai wa'azi. Shi mai wa'azi zaka iya samun shi karatun bai kai ya kawo ba, amma yana da surutu, da haka sai ya ruɗu kowa a cikin gama garin jama'a. Shi ko malami shine wanda ba zai magana ba sai ta ilimi.
Wata rana Imam Malik, Allah ya ji shi da rahama, daga ƙasar Spain, Andalus, aka tura wakilai da tambayoyi kusan 70 da wani abu. Aka je wajen Imam Malik akan ya bada fatawoyi akan wannan tambayoyin. Imam Malik duk tambayar da aka karanta sai ce bai sani ba. Ku duba tafiya tun daga Spain har aje Madina, amma Imam Malik bai yi jara'a ya ce zai amsa wannan fatoyin dan kar a ce bai sani ba. A ƙarshe aka ce bai fi tambaya huɗu cikin waɗannan 70 da wani abu ya amsa ba. Suka ce, to Allah gafarta malam, duniya ta cika da jin labarin ka Imam Malik, ya za mu je da wannan tilin takaddu mu kalli mutanenmu, me za mu ce musu? Ya ce idan kun je ku ce kun tambayi Maliku, Maliku ya ce bai sani ba. Malamai suka ce wannan rashin amsa tambayoyin nan da bai ba abu biyu yake nunawa. Na farko, tsoron Allahnsa. Na biyu, ya san nauyin ilimi, da haka ba zai yi wa ilimi kutse ba, irin yadda a yau abin ya zama ruwan dare. Na sani cewa lokaci yayi, amma dokta, da Allah ku yi haƙuri. Duk wanda ke kallon social media, akwai lokacin da wallahi malam wayan nan sai in kashe ta ma, ni haushi nake ji ma wallahi in buɗe Facebook ma wallahi in ga abin da ake yi. Ka ji mutum malam yana karanta sunan littafi, daga sunan littafin fa ya kasa karanta shi daidai. Tsakaninmu da Allah, mutumin da zai karanta littafin Ibnu Salah bai iya karanta sunan Ibnu Salah ba, ita Ibnu Salah, ya kake tsammani da karanta cikin littafin nan? Zai yiwu? Wannan littafin na Ibnu Salah a nan Rijiyar Zaki, malamin mu Dr. Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, shekara 8 muke muna karanta shi a markaz Imam Bukhari. Shekara 8 ba wata gaba a cikin littafin wanda bai mana bayani ba, kuma ya ba mu assignment, kuma ga library cike da kayan karatu, a zo a yi presentation a gabansa ya sahaha wannan abin da aka yi. Amma ina ɗaliban suke yanzu? Ga yan agaji nan, na taɓa tara su, ku ji tsoron Allah, na kira ku ko ban kira ku ba? Malam, bayan da ban yi da su ba, su zo mu sa karatu na yan agaji kawai, mu faro daga ta'asir, tun daga nuqtatul ula, na ce mu yi karatu na yan agaji duk wata. Wallahi malam, ba ko mutum ɗaya bai taɓa zuwa. To kun ga abin da nake gaya muku, ku ji tsoron Allah. Kuna sa uniform, kuna yi addini hidima, kuna kuma ƙarar da rayuwarku, kuma lokaci tafiya yake, ba zai jira ku ba. Nan da shekara 20 dukkaninku da wahala a samu wani yana aikin agaji saboda yanayi na rayuwa. Mun ga mutanen da suka yi aikin agaji shekara 30, wani ma 40. Waɗannan da ba su yi karatu ba suka yi aikin agajin, ban ce duka ba, akwai wanda sun yi karatu sun zama malamai, akwai wanda kuma su aikin agajin kawai suke yi, ba su yi karatu ba, yanzu suna nan sun zama abin tausayi. Ka kalli rayuwar su ka tausaya musu. Ba yadda za a yi karatu ka taɓe, matuƙar kai shi saboda Allah. Allah maɗaukakin sarki na ɗaukaka wanda suke da ilimi a duniya da kuma lahira. Jama'a, waɗannan bayanai da malam yayi da kuma ta'aliƙin da malam babban malamin mu dokta yayi, Allah ya saka musu alkhairi. Ni daman da abin da zan faɗa sun riga sun faɗa. Wa sallallahu mubarak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Sheikh Malam Abu Fatima, Allah maɗaukin sarki ya sanya a cikin mizani. Kuma dai kusan duk dai akan wannan maudu'i malamanmu suke ƙara mana haske game da mu ƙara ganin mahimmancin abubuwan da ake magana a kai. A ɗan ƙarin bayani kaɗan akan abin da Sheikh Abu Fatima ya gaya mana, akwai wani abu da za mu ji mafi yawa waɗanda suke aikin lauyanci sai su cewa.